Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Juma'a wadda muke tura muku wannan labari na wannan babbar kokowa da za a haɗawa a can birnin Kwadibar. Babu shakka wannan kokowa da za a yi turnuwa ce ta farko international wadda za a fara a can birnin Kwadibar ranar Asabar, ranar 23 ga wannan wata. Za a fara wannan gumurzu a can garin Kwadibar. Babu shakka dukkan waɗanda ya kamata su halarta a cikin ƙasashen da aka gayyata, babu shakka wasu na bisa hanya, wasu kuma da ja sun kai. A halin yanzu yau Juma'a ana can ana bijinin tashi da wannan babbar kokowa a can birnin Kwadibar, wadda shugaban kokowa na can garin Kwadibar ƙarƙashin ƙungiyar kokowa ta ƙasar Kwadibar ita ce ta shirya wannan babban kofi ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Alassane Dramane Ouattara. Aka shirya wannan babban kofi wanda aka kire ƙasashe kamar haka waɗanda za su wakilci kowace ƙasa a cikin wannan kira da za a yi. Dalilin haka wannan kokowa wanda duk ya samu labari hizabura shigano da idanu ne, saboda akwai amali mai tahiyar ƙasaita a cikin wannan babbar kokowa shine Abu Hassan. Sa'an nan akwai yaro mai zamani abokin tahiya shine Zakiru Zakari, da sunan ƙasar mu Nijar za su wakilta wannan babbar kokowa da za a yi garin Kwadibar. Allah akabar, lalle wanda ya tsaya an bar shi jirgi baka jira. Haka ne kuma sun samu tarbo ga shugaba Alhaji Ila Nahiya lamba 10 ya tarbe su a can hilin jirgi da ja suna can cikin garin Kwadibar. Mai sanya ga kokowa ya zabura a can babban hilin nan na Treichville inda ake wannan babban kokowa kowace shekara. To ko yanzu ku zabura a can za ku iske wannan kokowa da za a yi tun daga ranar 23, ranar Asabar, ranar gobe kenan, za a kai 24 ranar Lahadi, inda za a ba da wannan babban kofi da an kasa da sunan mai girma Alassane Ouattara, shugaban ƙasar Kwadibar. To Allah ya sa mu gane.
Komi ka faɗa ga rabbu sai ya baka Allah na wuce dan da bai roƙo ne. Kwana roƙo Ubangiji ya ba shi dan kalo ba ta hada zuwa alai sagado sai dai arbe ba kai ba.
Ƙarƙashin ƙasashe ga su kamar haka. Ƙasa akwai ƙasar Ghana wadda za ta wakilta a can wannan babbar kokowa, akwai ƙasar Burkina Faso, sa'an nan akwai ƙasar Mali, sa'an nan akwai ƙasar Benin, sa'an nan akwai ƙasar Niger, akwai mai masaukin baƙi ƙasar Kwadibar inda za a shirin kwacewa ai wannan babbar kokowa ga wanda Allah ya gwada ma. Jama'a masu sauraron mu, daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza nake tura muku wannan kokowa da za a shirin haɗawa a can garin Kwadibar. Assalamu alaikum. Ba shi kenan ba jama'a masu sauraron mu, kuɗin shiga a wannan babbar kokowa da za a yi jika 2 kacal su ne za a badawa a shiga a gano ma idanu wannan kokowa da za a yi a can garin Kwadibar. Ranar Asabar gobe in Allah gwada mana ake fara gumurzu a cikin wannan ƙasashe. Babu shakka a wannan ƙasa shaida aka zazzana waɗanda za su wannan gumurzu da ja suna can sun kai, kowa yana can yana lissahin yadda za ya hidda ƙasa ta kumya a cikin wannan babban kofi da za a yi. To Ubangiji Allah ya sa a ƙare lahiya ga waɗanda duka suka tahi, kuma Allah ya taimaka bisa ga waɗanda suka tahi wakiltar Nijar, Allah ya ba su sa'a. Kuma ƙarƙashin ƙungiyar kokowa ta ƙasarmu Nijar aka ba da waɗannan 'yan kokowa suka tahi ƙarƙashin Farjidan Ufana Musa. Daga nan ƙasarmu Nijar aka ba da waɗannan mayya-mayya 'yan kokowa suka halarta a.
A can birnin Kwadibar. Allah ya sa a ƙare lahiya. Assalamu alaikum.
Insha Allah.
Ana ku ja kiɗan walkinku.
Haka ne, wata rana sai labari. Da mai rai aka yi in ji matacce, ta akabar duniya kenan. Jama'a, ban mu tsaya nan ba, za mu ba ku labari wannan babbar kokowa da aka yi can birnin Kwadibar. In tabbatar san muku cewa wannan tsarin kokowa da aka yi ba a tsaya ba sai da an kabi ɗofar gidan Alhaji Ila na Hayya lamba 10. 'Yan Kwadibar suka ce babu abin da za su yi wanda ba tare da shi ba. Dalilin haka ya ce ba zai ba da amsa cewa ga abin da za a yi ba sai ya ji abin da za a ba 'yan kokowa waɗanda aka kira. Lokacin nan na aka ba da magana, kowa ya yi tashi magana, a ƙarshe aka tsaida bisa ga na farko yana da miliyan 1 da medaya na zinariya. Sa'an nan na biyu shina da jika 500 kuma da wani medaya wanda bai kai matsayin wancan ba. Sa'an nan na uku shina da jika 300 da kuma tugulla. Sa'an nan kuma na huɗu shi kwa yana da jika 200. A taƙaice ga abin da Alhaji Ila na Hayya lamba 10 ya tsara a cikin wannan kokowa da za a yi, wadda za ta kawo a ƙarshe ranar Lahadi ga wanda Allah gwada ma 24 ga wannan wata. Allah ya sa a ƙare lahiya. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buza daga nan Birnin Konni.